Hanya madaidaiciya.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين وأصحابه المنتجبين. Masu kallonmu masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake sada mu da ku a wannan lokaci a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, shiri wanda wannan tasha mai albarka Alwilaya TV Hausa take ɗaukar nauyin gabatarwa. Kuma kamar da yadda kuka sani, malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin shiri shine Sheikh Muhammad Ali. Amma kafin in masa barka da isuwa, zan yi amfani da wannan lokaci in kuma yi amfani da wannan dama in taya ɗaukacin al'ummar musulmi murnar maulidin manzon rahama, fiyayyen halitta Muhammad dan Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da fatan Allah ya maimaita mana ya kuma cika mana lada a cikin wannan maulidi da wannan ƙoƙari da al'ummar musulmi suke yi na raya wannan maulidi. Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu kuma ya ƙara mana san manzansa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kuma ƙara mana san iyalan gidansa tsarkaka da sahabbansa na gari da kuma malamai waɗanda suke ta hidima a cikin wannan addini. Kamar yadda na yi bayani cewa malamin da yake gabatar mana da bahasi a cikin wannan shiri shine Sheikh Muhammad Ali, kuma yanzu haka muna tare da malam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To malam, da fatan an iso lafiya.
Alhamdulillah, Malam Jamilu.
Kuma ga wata malam, ina keɓe wato yi muku murna da kuma taya ku ainihin farin cikin wannan maulidi na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
To, alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillah, barkanmu juna ga baki ɗayanmu. Allah shi sake maimaita mana waɗansu shekaru ɗin cikin ƙoshin lafiya da yalwan arziki.
Ilahi amin. Ilahi amin, shukran.
Afwan.
To gafata malam, bahasin da kusan kuke gabatar mana, ko in ce ainihin maudu'i din da kuke magana a kansa, shine wato ainihin wannan kabadu din ko kuma kabalu ko wato riƙe hannu a sallah, wanda ina iya cewa kamar shirin da ya gabata kun shiga cikin abin da ya shafi ruwayoyi, musamman cikin Sahihul Bukhari, dangane da ainihin ruwayoyin da suka zo suke ishara akan wannan riƙe hannu din, da kuma wato naƙadin da ko kuma maganganun da aka yi dangane da ruwayoyi ɗin. Shin ruwayoyin sun inganta, ba su inganta ba, suna da wato rauni ko ba su da rauni? To insha Allah dai ina ganin zan ba da dama gare ku sai ya zama kun ci gaba da gabatar da wannan bayani mai albarka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على السيد الأكبر والقمر الأنور شفيع المذنبين يوم الفزع الأكبر وملاذ الخائفين في المحشر صاحب الحوض والمنبر رسول رب العالمين الموصي أمته باتباع الثقلين النبي العربي المؤيد والرسول الهاشمي المسدد أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
So alhamdulillah, kamar kullum muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake dawo da mu a wannan wuri mai tarin albarka na gidan TV Alwilaya Hausa, a inda muke gabatar da wannan shiri mai suna Hanya Madaidaiciya. A ƙarƙashin wannan shiri kuma muna gabatar da maudu'u ne mai suna riƙe hannu a sallah.
Na'am.
Wanda zaman da ya gabata, ko in ce zaman maki da suka gabata, muna cikin bayani ne kan abin da ya shafi dalilai waɗanda suke kore riƙe hannu a sallah. So kafin na shiga cikin maudu'i ɗin kai tsaye, zan yi koyi da irin abin da kuka wato ta yi al'ummar musulmi na faɗin duniya, shine cewa barka da wato maulud na shi Manzo Muhammad dan Abdullah, fiyayyen halitta, a irin wannan lokaci, a irin wannan wata da muka samu wato kawukanmu a ciki. Muna yi ma Allah ta'ala godiya da ya sake ara mana wato ita wannan rayuwa har muka samu kanmu ma a cikin shi wannan shekara ɗin. Gashi ana ta gudanar da shi wato bukukuwa na maulud a kowane nahiya na faɗin duniya gabaki ɗaya.
Na'am.
So muna taya al'ummar musulmi gabaki ɗaya da wannan wato murna, murnar da kusan ba mu da wata murna wacce ta kai wannan a matsayin wato daraja ko kima ko abin da ya kama da haka.
Haka ne.
Saboda muna murna ne da haihuwan shugaban halitta ga baki ɗaya.
Sallallahu alaihi wa alihi.
Sawa'un mutane ne ko aljannu ne ko kuma mala'iku ne, ga baki ɗaya shi ya fi su daraja a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. To ban ga wanda ya kamata a yi wa murna ba fiye da shi wannan, wato me ake cewa, fiye da Muhammadu Rasulullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Wanda irin wannan lokacin, irin wannan kwanaki din, zaka samu cewa kusan malamanmu sun samar mana da wani yanayi na abin da ake ce mashi wato wahada tsakanin al'ummar musulmi. Cewa misali yana da kyau al'ummar musulmi su dinga kusantan junansu domin ƙara fahimtar haƙiƙanin su su wane ne, don kaucewa tarko na su maƙiya na addinin musulunci. An gane ai, shi yasa ma irin su wannan lokacin za mu ga cewa irin su al-Imam Khomeini rahmatullahi alaihi ya samar da wani sati ko abin da ake ce mishi usbu'ul wahada tsakanin al'ummar musulmi.
Wato makon haɗin kai.
Makon haɗin kai. Wanda kuma a yankunan mu za mu ga cewa hatta su Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah sun yi koyi da wannan sunna wacce take mai kyau, wacce al-Imam Khomeini rahmatullahi alaihi ya samar wa al'ummar musulmi. Sai zamanto a yankunan mu ma irin su Sayyid Ibrahim Yakub El-Zakzaky hafizahullah sun yi ta ƙoƙarin ganin cewa an samar da wannan yanayi din na haɗin kai, ko ba komai zai ba da natija wato mai kyau ga su al'ummar musulmi a duk inda suke a faɗin duniya. So da yake wannan ba shi ba ne bahasin mu, illa iyaka dai kaman tabriki ne ga su al'ummar musulmi ga baki ɗaya a duk inda suka samu kawo kansu a cikin ita wannan duniya.
Na'am.
Sai mu dawo akan abin da ya shafi shi maudu'inmu wanda muke tattaunawa akai, kan abin da ya shafi riƙe hannu a sallah. Malam Jamilu, na faffaɗa wala Allah kusan ko sau ɗaya ko sau biyu wala Allah a cikin karatukan da suka gabata, muna cewa ruwayoyin da ke da kwai waɗanda suka zo suke nuni ko suke ishara da cewa a riƙe hannu, muka ce mun yi bahasi a kansu. A gaskiyan al'amari, ruwaya wacce take jigo ko ruwaya wacce take madugu a matsayin wacce ake ji da ita, ita ce wadda muka fara karantawa a wancan sati ɗin, wacce ta zo a cikin littafi na Sahihul Bukhari kamar yadda kuka ambata.
Na'am.
To insha Allahu azim, in Allah ta'ala ya ba mu aran rayuwa din, insha Allahu azim muna son ya zamanto kowace ruwaya in mun ɗauko ta ya zamanto mun kalle ta da ido na sanadi da kuma ido na wato dilalan ita ruwaya ɗin. Mu ga cewa yaya sanadinta yake.
Wato waɗanda suka ruwaito.
Ahsantum, sannan kuma yaya dilalan ruwaya ɗin take. Wala alai zamanto wani wuri an samu abin da ake ce mishi wato sanadi bai da kyau, haka ma dilala ba ta da kyau. To kaga wannan ruwayan bayan za a yi aiki da ita. Ko kuma ya zamanto muƙaddara cewa dilalan ta wadiha ce, illa iyaka za a samu problem a cikin abin da ake ce mishi wato sanadi. To haka za mu biyo su insha Allahu azim ɗaya bayan ɗaya su waɗannan ruwayoyi ɗin, gwargwadon yadda lokaci zai ba mu hamma kammala da su da izinin Allah, ko da ma ba a cikin wannan zaman ba ne, ko da a cikin waɗansu zaman maki ne, amma dai wannan uslubin za mu bi a yanzu.
Na'am.
Ma'ana ruwayoyin da su 'yan uwanmu ahalus sunna, musamman salafawa ko 'yan izala ko kuma wahabiyawa, da suka yi wato mayar da riƙe hannu a sallah kai ka ce wajibi, to duka waɗannan hadisan insha Allahul azim za mu ɗauko su mu yi musu wato bincike na karatu.
Ni kuma gafata malam na ce kai ka ce sunna.
To su haka dai suka ɗauka mai ake cewa za mu ɗauke su mu ga cewa menene ma malaman suka faɗa a kai.
Na'am.
Za mu bi su wato da gidajensu da abin da suka yi imani da shi, mu kafa musu dalili akan cewa ga ma abin da makarantar ku ta faɗa a kai, ga ma abin da wato malaman ku suka faɗa a kai. Misali a cikin rawi ɗin waɗannan ruwayan ce, ko kuma a cikin dalala ne, ko kuma a cikin sanadi ne. To ta ina za ku iya samun daman riƙo da ruwaya ɗaya daga cikin waɗannan ruwayoyi ɗin, balantana ya zamanto dalili na a dinga riƙe hannu a sallah? Me yasa muke so mu ɗauki wannan mataki ɗin? Saboda wato kafa dalili da hujja da kuma samarwa da al'umma mafita cewa wannan abun fa bai da asali a cikin musulunci. Kuma sai zamanto ita wannan tasha mai albarka ta yi ƙoƙarin ganin cewa ta samar da irin wannan mawdu'at ɗin, misali na a warware wato zare a abawa, cewa misali wannan abun fa bai da kyau, wannan abun fa ba addini ba ne ba, mu farga mu kiyaye. Mutane kada su ɗauki abin da yake ba addini ba su saka shi a cikin addini. Riƙe hannun nan a sallah ba addini ba ne ba, ba musulunci ba ne ba, ba wahayi ba ne ba, ba sunna bace ta Manzo Muhammad dan Abdullah. Ruwayoyi ne wanda nake faɗa cewa insha Allahul azim za mu fara bin su da dukka domin ganin cewa Mun warware wa abin da yake wato cikas a cikin su waɗannan ruwayoyi ɗin, don al'ummar musulmi zamanto wato sun amfana kuma su ma daina wannan aikin. Tunda idan ya zamanto ruwayoyin ga yanda suke, to ina ne madogara kuma take?
Mm.
Kaga bai kamata ba kenan ya zamanto inda ba madogara kuma ta zamanto kawai yana aiki haka kawai don son ransa ko kuma misali dan ganin dama. An gane ko?
Ko dan ya samu saɓani da waninsa.
Ko dai ya zamanto ya faranta mu ahsantum.
A ce shi yawwa. Mm.
Saboda to so tarin da yawa wani abu sai kaga mutane suna yin shi wai saboda bata ma wani rai. Shi addini ai ba a yin haka. Yanzu misali ko mu da muke bahasi a nan wurin, idan ya zamanto bahasin da muke yi muna yin dan mu bata ma waɗansu rai, to kaga ya tashi daga bahasi na ilimi. Shi kuma bahasi na ilimi bai da alaka da wannan. Bahasin ilimi ba a ɓata rai.
Mm.
Bahasin ilimi mi'yari shine, ma'auni shine kawai menene ilimin ya faɗa akai.
Haka ne.
Ba ruwana da mazhabinka ko ni akan mazhabina. A ina ne gaskiya take? Inda gaskiyan take can ake bi.
Menene ya inganta?
Menene ya inganta shine. Misali yanzu kaman da kuka kawo wannan, kun tuna min da irin kaman saka zobe misali.
Mm.
Manzon Allah yana saka zobe ne a hannun dama, a ɗan yatsa na hannun dama misali.
Na'am.
Amma yanzu saboda sun ga mutane yanzu akwai salafa misali, mutane da ake ce masa yan izala, sun ga misali kan mabiya makaranta ta Ahlul Bait alaihimus salam suna me ake ce mishi takhattum da hannu na dama a me ake cewa a yatsa na hannun dama saboda koyi da manzon Allah.
Yatsan hannun dama.
Su suka ce to bari mu mu canja, tunda shi a suna sawa a hannun dama, mu mu saka a ina? A hannun hagu. So why, me yasa zaka ce ka sa a hannun hagun tunda wannan ba sunna ba ne? Wanda yake shine sai in akwai wani zoben a nan wurin kana iya sa nan babu laifi, amma in babu aslan kana iya saka shi a hannun menene? A hannun dama ne.
Mm. A matsayin koyi da sunna.
A matsayin koyi da manzan Allah. Ba wai koyi ma da yan ake cewa yan shi'a saboda kawai kace zaka bata ma yan shi'a da sai ka sa shi a hannun hagun.
Mm.
In ka saka a hannun hagun ba kai koyi da sunnan manzan Allah ba.
Mm.
To irin wannan ba shi ba ne irin wannan bahasin muke so. Bahasin mu bahasi ne wanda yake kuma ba ni kaɗai nake da wannan bahasi da ba, in ka lura sauran malamai da suke zama a nan wurin da haka suke wannan bayani din.
Mm.
Sukan yi karatu ne a matsayin cewa ina ne dalili yake, ina hujja take, don mutane su zamanto sun farga sun kuma bi ita wannan hujja din, sai zamanto sun tsira. Saboda ai ana so a tsira ne ga baki ɗaya, a je a wurin Allah subhanahu wataala a samu me ake cewa mafaka. Wannan shine asala me ake cewa asasan karatu.
Mm.
Ana yin karatu don neman tsira, ba don neman ƙura mutum ba ko ƙura wasu ko ba waɗansu haushi ko abin da ya kama da haka.
Tabbas.
In ya zamanto don haka ne, ya zamanto kenan ana yin ilimi ba don Allah ta'ala ba. Wanda kuma wanda bai kamata ba a ce a matsayin mutum ya ɓata rayuwar shi yana neman ilimi kawai don ya ɓata ma wani ko ya don yana wawaye cewa shi malami ne.
Gaskiya kam.
Wannan bai inganta ba insafan.
Mm. Haka yake.
A ruwayan da na karanta a wancan sati ita ce wala zan sake maimaitawa, wato ta wata zo a cikin littafi na Sahihul Bukhari.
Mm.
Ruwayan da makaranta ruwayan ta wato Abu Hazim, inda yake cewa an Abi Hazim, wala alai zamanto ban sani ko sai na nuna littafin.
Lallai ina ga ba buƙata ga wata wannan.
Yawwa, saboda na riga na karanta.
Mm. Ko ba komai an ɗan ci lokaci. Mm.
Ahsantum, an ci lokaci, sannan kuma a wancan satin ma an nuna.
An riga an nuna. Mm.
Ruwan da yake cewa misali daga wato Abi Hazim yake cewa daga Sahal ibn Sa'ad, kana nasu yu'marun. Wannan ruwan ci makaranta. Illa iyaka akwai wato ishkalat guda uku wanda wasu malamai daga cikin yan uwa na Ahlus sunna suka yi ma ita wannan ruwayan me suka ce mata, suka ce wannan ruwayan lalle ya kamata a yi magana akan ta, ba ruwaya bace ingantacciya.
Mm.
Na farko sanadin ruwayan me ake cewa wato yana da matsala, saboda sanadin ya nuna cewa ba daga manzan Allah ba ne ba, saboda waɗansu ne suke umartar mutane cewa su riƙe hannu a cikin sallah amma ba manzan Allah ba.
Mm. Mm.
An gane ko?
Mm. Na'am.
A satin da ya gabata shi ma mun yi ishara a cikin littafi wanda idan ana iya tunawa mun kawo har littafin misali kamar littafi wanda na faɗa a baya cewa Umdatul Qari, na kawo shi har ma na yi ishara abin da ya faɗa a kai, inda ya yi tsokaci akan cewa lalle wannan ruwayan in aka ce misali yunuma, to yake cewa bidan miliya wa fatihil mim ala sigatul majhul, yake cewa to wannan in har haka ne to wannan ruwayan ta zamanto mursala ce.
Mm. Na'am.
Sai yake cewa walam yaqul shi mai wato shi rawi din Abu Hazim, kaga cewa me?
Mm.
Cewa la a'lamuhu. Sai ce walam yaqul madha yanimi bi fathil ya ala sigatul ma'lum, inna ma abin da yake cewa yunuma din a cikin ruwayan cewa mai siga ce ta majhuli. Sai ce fa ala sigatul majhul, shi mai littafi na Umdatul Qari ya ce fa ala sigatul majhul yakunu al hadith madha mursala, li'anna Aba Hazim lam yu'ayyin madha, lam yu'ayyin man anmahu lahu.
Mhm.
Saboda shi Abu Hazim bai ayyana cewa ba ga wanda ga inda ruwaya ta me ake cewa ta dangane, cewa ya kawai shi ma bai sani ba. Saboda kenan tunda wannan yunuma din ya zo akan siga ta Wato majhuli, me ake cewa, siga ta majhul, sauƙin nan ruwaya ta zamanto mursala. Kaga wannan ɓangaren sanadi kenan. Ɓangaren dilala kuma kaga cewa muka yi wato a cikin ita wato shi matanan hadisin zaka cewa dilalan shi ba wadiha bace ba. Akwai wato abin da ake ce mishi, kaifa aqul, yani akwai ghumud, ban san me zan ce ma ghumud ba.
Wato kamar akwai dai haka rudu za a ce ko kuma akwai wani abu a lallaɓe da bai fito fili ba.
Na'am, akwai rashin Ahsantum, akwai gumud, akwai wasu abubuwan da suke wato ba su fito a fili ba.
Mm.
An gane ko?
Haka.
So kenan kaga a nan wurin ita ruwayan da ake dogaro ita a matsayin ruwaya, a matsayin jigo, kaga a nan wurin yanzu ya zama to ba ta da me, ba ta da waɗansu wato shika-shikan da za a iya dogaro da ita a matsayin cewa a kafa mutane hujja da ita. Bai tsaya a nan wurin ba, akwai littafi na wato Abdurrahman wato As-Suyuti, shi ma ya kawo wani iskali akan ita wannan ruwaya din. Wala alai zamanto shi ne zan iya amfani da nuna mutane in har na ga shi littafi din.
Mm.
Awalan Malam Jamilu, ka bani dama tukun har in gano ina samu shi littafi din, sai zamanto na yi wato faɗa abin da ya faɗa akan ita ruwaya din, wacce tana da wacce bayan wancan ya yi ta'aliki, bayan mai littafi na Umdatul Qari ya ce wannan ruwayan bayan za a yi zamanto mai ake cewa ta zamanto ala siga ne na ma'lum, dole zamanto akan siga ne na majhul.
Na'am.
In kuma akan siga na majhul, to ruwaya ce mursala.
Mm.
In ka ruwaya ce mursala, bayan da za a yi ahlul ilm sai istidlali da ruwaya wacce take mai ake cewa mursala akan abin da yake wato akan abin da yake ana so a ce mishi dalili ne.
Mm. Mm. Ko da ke na san malam ba zai rasa yin bayani akan mursala ɗin nan ba a wancan shiri ɗin, to amma yanzu ta yiwu wani yanzu ne ya fara kallon shiri ɗin.
Eh to kuma wannan wani
Ruwaya mursala ɗin ko da ɗan a gajarce haka dai.
abin da muke nufi da mursala shine wato cewa misali ita ruwayan nan wato ruwat ɗin ruwaya waɗanda suka ruwaito ita ruwaya ɗin wato ba su dangane ba har zuwa ga shi ma'aiki Manzo Muhammad dan Abdullah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Mm. Mhm.
Kawai cewa aka yi mi, cewa aka yi manzan Allah ya ce. Wane ne ya ce? Wannan wanda ya ce manzan Allah ya ce da shi ɗin, shi da ce manzan Allah ya ce ma ba a san sa ba. Tunda ruwayan ma farko cewa ta mi, kanan nasu maza yi umarun, mutane sun kasance ana umartan su da su ɗora hannu, su riƙe hannunsu mai ake cewa na hagun da hannun dama.
Mm. Mm.
To wa yake umartar su? Shine muka ce to wannan ba mu san kowa yake umartar su. Sannan kuma silsilar ruwaya din ba ta kai ga cewa ba a samu wato su ruwata din ba, su masu ruwaito.
Wato saɓanin dai da aka saba idan ruwaya sahihiya ce ingantacciya, za a ce masalan daga Bin Abbas ya ce annabi ya ce.
Na'am, na'am, ko da ba shi din ba misali dole a samu sahabi.
Ko ko ina nufin dai wasu ne daga cikin sahabbai, ma'ana na ba da misali.
Ahsantum, ahsantum, a samu wanda daga cikin sahabbai misali a ce an wani, an wani, an wani, an wani, an rasulillah.
Mm.
To idan ya zama to an rasa wannan, ahsantum, in ya ce sami'tu masalan, sami'tu Rasulallah qala, aw sami'tu maza nabiyallah qala, kaga yanzu me kenan?
Ko kuma ƙala Rasulullah, shi wannan na ƙarshen shi ya ji ne da kunnensa. Mm. Ko sami'tu. Mm.
Yanzu shi kaga yana da me ake cewa ana iya shi ma jin danganewa zuwa ga shi wannan sahabi, shi kuma wanda ya ji daga manzon Allah.
Mm.
Kaga yanzu ya zama to ruwaya ce wacce za a iya ce mata ba mursala ba. Amma misali yanzu kawai a ce qala rasulullah, amma sai zama to shi wannan wanda ya ce qala rasulullah din shi ba ma wannan ba ne kwata kwata ma bai ma ji daga wato tabi'i ba, wala Allah wala zama to shi kuma tabi'i ne.
Bai yi zamani da annabi ba.
Ko da tabi'i ne ba zai zama to ba hujja tunda shi bai shi daga manzon Allah ba. To wannan ana ce mishi menene?
Mm.
Ruwaya mursala ce.
Da haka ita wannan ruwaya tana daga cikin irin waɗannan.
Balle yanzu ita wannan ruwaya ai me ake cewa ita kusan wato a ɓangaren shafi sanadi tana da iskali sosai mai yawan gaske, ta rasa abubuwa da yawa.
Ta rasa abubuwa da yawa.
Ruwayan da su suka dogara ita a matsayin cewa ita ce madugu, ita ce jigo a wajen wato kafa dalili a wajen riƙe hannu a cikin sallah, to yanzu ga yanda ruwayan take, ba ta da wani makama, ba ta da wani abin da ya kamata a cikin ruwaya za a yi riko da shi a matsayin dalili.
Mm.
Sawa'un in sanadi ne to ba ta da sanadi mai kyau, in ɓangaren dilala ne kuma ba ta dilala mai kyau, saboda a cikin dilala shi muka ce me ake cewa akwai ghumud, akwai rashin bayyanan nassi da kyau.
Mm. Mm.
An gane ko?
Na'am.
To dai zaman to wannan wacce ake shi da ta fuskanci irin waɗannan iskalata din, to ban san ba ta wane fuska su irin waɗannan mutane misali masu riƙe hannu a sallah, ban san ba ta ina za su je su samu wani dalili su yi riko da shi a matsayin wanda ya fi wannan don su riƙe hannu a sallah. In sun ce akwai wata ruwaya, to waɗannan ruwayan da suka sake dogaro da su banda wannan ruwayan ta farko, to su ma kuma za mu bi su insha Allahu azim, za mu riske su insha Allah har su gano cewa lalle ruwayan gabaki ɗayan su ba ɗaya abin dogaro, gabaki ɗayan su kowace ba ta da lafiya.
Mm. Wato za mu riske su. Mm. Kuma gama ta wani abin burgewa shine ɗaya daga cikin malaman da suka yi sharhi na ɓangaren 'yan uwa Ahlus sunna su ne dai suke kawo wannan iskalat ɗin, suke kuma rusa ainihin ruwaya ɗin.
Na'am, na'am, ahsantum, ahsantum, su muke su suke cewa wannan bai inganta, ko su ce mishi misali wannan majhuli ne, misali rawi kaza, ko kuma misali wannan mursala ce ruwaya din, ko kuma wani a cikin Jerin ruwat ɗin da suka rawaito ita wannan ruwaya ɗin, mu ba suka ba ne, ko kuma majhuli ne, ko kuma ba a san shi ba, ko kuma da'if ne.
Mm. Mm.
To kuma ta yaya za a yi buga hujja da wanda yake ba a san sa ba, ko majhuli, ko kuma da'if, ko kuma abin da ya kamata, kuma a ce a matsayin a kafa dalili da abin da ya rawaito?
Haka ne.
An gane ko? To wannan shine nake cewa ba zai bai zamanto mun shiru haka, dole zamanto mun bi su ruwayoyi din dan ya zamanto mun tabbatar wa masu kallon mu cewa babu wani dalili kwara ɗaya da za a iya dogaro da shi don a riƙe hannu a cikin sallah. Wanda littafi ne wanda yake a gabana, wanda Allah ya zamanto akwai dama ana iya nuna mana shi, ta yadda muga wani ta'aliƙin da shi wato Abdurrahman Jalaluddin, ko in ce Abdurrahman ibn Abi Bakar Jalaluddin As-Suyuti yayi ishara akan waccan ruwayan ta kanan nasu ma za ya umarun. To yayi wani ta'aliki shi ma mai kyau, wanda kaga ai malamin su ne misali, ko ba komai ɗaya daga cikin mai malamai ne na Ahlus sunna.
Babba ne daga cikin malamai Tabbas na musulunci.
To shi ma ya kawo wannan ta'aliki dan akai, wanda yake nuna cewa waccan da ruwayan ba ingantacciya bace ba. Littafin gashi kamar yadda yake a gabana, alkitab yake cewa at-tawshihu sharh al-jami' as-sahih.
Da za a haska mana littafin nan, to alhamdulillah.
Na'am. At-tawshihu sharh madha al-jami' as-sahih. Al-muallif Abdurrahman ibn Abi Bakr Jalaluddin As-Suyuti al-mutawaffa 911 hijriya. المحقق رضوان جامع رضوان. الناشر مكتبة الرشد الرياض كينا. الطبعة الأولى wanda aka buga a shekara ta 1419, wanda ya daidai da shekara ta 1090 da afwan 1998. Yana da juz'i guda tara ne haka. To mu wanda za inda za mu nuna ta'aliƙin nasa a cikin juz'i na biyu ne, shafe na 734. Sarki nan in an bi wannan tartibin masdari din haka za a iya samun bayanan da za mu kawo insha Allahul azim akan wato ta'aliƙin da ya na ita ruwayan da muka karanta masu kallon mu, wacce ta zo a cikin littafi na shi Sahihul Bukhari. Wannan kenan. Wallahi zamanto na faɗa abin a gurguje saboda zamanto lokaci Malam Jamilu kai zamanto wato an samu tsaiko sosai, ko zan ce lokacin ya tafi sosai. Ga ruwayan gata, ni ba zan karanta ruwayan ba kasantuwar na riga na karanta ta, sai na fara kawo ruwayan kinan sai in kawo tarihin. Ga ruwayan wala ne haska mana inda ya rubuta cewa babu wadi il yumna alal yusra fi salat.
A haska mana wannan ruwaya saboda masu kallo.
Na'am, la ba'as bi dhalika. Gata wanda inda yake cewa haddasana Abdullahi madha Ibnu Maslamata an Malikin an Abi Hazimin an Sahalin ibn Sa'ad qala kana nasu yu'marun. Shuf, saboda da taharikin ma muka zo da shi saboda ka a ce mana yanzu ko mu ne muke karantawa da me ake cewa ala sigatul majhul. Kana nasu yu'maruna an yada ar-rajulu al-yada madha yumna ala zira'ihi al-yusra fi salat. Qala Abu Hazim la a'lamuhu.
Lalle malam rubutun yayi sama ba a ganin shi Yawwa.
Na'am, afwan. Na'am. Yake cewa qala Abu Hazim la a'lamuhu illa an madha illa yanmi dhalika ila an-nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala Isma'il yunma dhalika wa lam yaqul yanmi. Kaga wannan mun riga mi bayani a baya. Wannan siga majhuli ko majhuliya ko kuma siga ma'luma misali. Mun riga mi bayani. Mahallin shahid a nan wurin inda yake cewa qala Isma'ilu, yake cewa yunma ɗin nan ai bi dammi awwalihi wa fatahil mim kenan yun ma, duk da yake shine yayi kasara guda biyu amma khata ya rubuta tunda yayi ta'rif ya ce bi dammi awwalihi wa fatahil mim.
Ta yi wannan mataba'a ce ta yi wannan.
Ahsantum. Yun ma yake cewa bi dammi awwalihi wa fatahil madha al mim bi lafz al majhul wa lam yaqul madha wa lam yaqul yanmi ai bi lafz al ma'lum. Wa Isma'il huwa madha huwa ibn abi madha kaifa aqul Uwais.
Uwais.
Kaga a nan wurin idan bi dammi awwalihi ne wa fatahil mim bi lafz al majhul, kaga ya koma akan wancan iskalin wanda Shaukani yayi a cikin littafin sana Umdatul Qari.
Qari.
An gane ko? Shaukani ne muka faɗa ko Al'aini? Al'aini ba Shaukani. Shaukani shi ma ya ta'aliki, za mu kawo bayanin sa yanzu cikin littafin sa mai suna Nailul Autar. A can Al'aini ne shi yayi wannan iltifatin, yace wannan ruwayan lazim ta zamanto wannan yunma ɗin mabniyu ne alal majhul. Idan kawai zamanto mabniyun alal majhul a wancan satin mun faɗa, kuma ya rubuta shi Al'aini a cikin littafin sa, cikin littafi na Umdatul Qari, ya ce mursala ce. Yanzu gashi shi ma Suyuti akan wannan littafi wato wanda ya kawo shi ma nasa at-tawshih, shi ma haga cewa mi Mabni ne akan me ake ce mishi, akan wato Akan majhul.
Majhul. Wato kenan an gina abin ne akan wanda ba a san kowa ya yi magana ba.
Idan kawai mabniyun ne. Jazakumullahu khair. Idan su ma sun faɗa, idan kawai wannan majhul ne, to ya zama to ruwaya ce take kenan mursala. Saboda kenan kaga ba mutum ɗaya ta aliki ba. Mai littafi na Umdatul Qari ya nuna cewa wannan ruwayan mursala ce. Suyuti yanzu ya nuna cewa wannan ruwaya ita ma mace ce mursala ce. Yanzu Shaukani shi ma ya nuna cewa wannan ruwaya ita ma mursala ce, kuma shi ma za mu kawo littafin sa saboda ya zamanto kafa dalili ga su masu kallon mu, wanda su kaga ai malaman su ne, an gane ko, kuma su suka faɗi wannan. To kaga ban san ba me zai yi wa kuma ya zamanto an ƙi sauraron su, tunda malamai ne mu'tabarai a misali a makarantun su.
Kuma sannan ma tare da cewa su malamai sun ƙara haskawa ne, amma ma damar mutum zai kalli ruwaya ɗin, ko da ba a gaya masa ba, shi ma lalle zai iya fahimtar haka. Amma kuma sai malamai suka ƙara haska al'amarin.
Ahsantum. Dan dai mutane su guji riko da ita wannan ruwaya din cewa fa mursala ce. Kafa dalili da ruwaya mursala kuma ga ma'abuta ilimi, wannan abu zai yi ba ne ba. Ma'abuta ma ilimi za su yi rafa da ɗin ruwayan ne, za su ce wannan ai ba zai yi ba, ruwaya mursala me za mu iya kafa dalili ta ba zai yi ba.
Su halatta wani abu a cikin ibada.
Ahsantum, a halatta wani abu, huna mahallin shahid jiddan, ahsantum kathiran. A halatta misali riƙe hannu a sallah da ruwaya mursala ba zai yi ba, an gane ko. Shi ma ana ina wannan littafin wanda shi Shaukani din yayi mata wato nashi shi ma mahanga, inda yake cewa Nailul Autar min ahadisi Sayyid al-Akhbar, Sayyid al-Akhyar afwan, sharh Muntaqa al-Akhbar, al-muallif Muhammadu ibn Ali ibn Muhammad ash-Shaukani. Littafin nashi adadi guda 9 ne, wanda inda muke so mu duba shine a cikin juz'i na 3 shafi na 300, inda ya kawo wato bayani akan cewa shi ma ya yi nasa ta'aliki akan waccan ruwaya da muka a cikin littafi na shi Sahihul Bukhari. Ga abin da yake cewa shi a nan wurin, shi wato Shaukani. Yake cewa waqad a'alla ba'dhum al-haditha bi annahu zannun min Abi Hazim. Nan yayi magana, bayan wannan bayanin akwai magana da yawa ya kawo. Wani ne mai raddi sai ce to amma ni zan baka ijaba akan abin da na fahimta cikin wannan ruwaya din, in ji shi Shaukani.
Aha, wato yayi magana ruwaya ɗin.
Kana iya tunawa ai ya taɓa yi ma wani raddi a cikin farko farkon zaman mu.
Sosai.
To wannan dalili akan cewa shi har yanzu bai rama kwata-kwata abin da ya shafi ruwayoyi na riƙe hannu a sallah ba. In ka ga ya nakalto ne a matsayin wato ya nakalto ilimi kawai, amma ya yi raddi, ya yi masu irin su mai ake cewa wanda suka ruwaito ruwaya tun a cikin wato Almudawwana, ya yi raddi sosai, inda yake cewa wannan ba gaskiya ba ne a wajen littafi na Al-Ishraf. An gane, Ibn Munzir.
Haka.
Can ya mai raddi. To nan ma Shaukani ya yi ta'aliki akan ita wannan ruwayan ta cewa lalle wannan riƙe hannu a sallah din bai inganta ba. Ga abin da yake cewa wa qad a'alla ba'dhum al-haditha bi annahu zannun min Abi Hazimin wa ujib Shaukani wa ujib an hadha bi annahu law kana marfu'an lama ihtaja Abu Hazimin ila qawlihi la a'lamuhu. Yake cewa wasu daga cikin wato malamai na hadisi sun yi ma wannan hadisin mai ake cewa sun kawo illa akan fasara shi wannan hadisi, sai suke cewa ai wannan wani zato ne, wani tsammani ne daga shi Abi Hazim wanda ya rawaito ruwaya a cikin littafi na Sahihul Bukhari, ruwaya ta farko da yanzu muke akanta. Suka ce wannan kawai wani zatansa ne, suka yi wani iskali, sai ce a'a, ni zan ba shi kariya, ba zato ba ne ba.
Malam, a gurguje.
Yake cewa wa ujibu an haza, ni zan ba ku ansa akan wannan, bi annahu law kana marfu'an, da a ce wannan ruwaya din ta dangane har zuwa ga manzan Allah ne, lama ihtaja Abu Hazimin, ba zai yi ba a ce Abu Hazim mai buƙaci cewa mai ila kauli cewa la a'lamuhu, ya kawo hadisi sannan kuma ya ce menene la a'lamuhu. Da tun farko sai ya ce mi ya sani, da tun farko sai ya ce me ake cewa lalle wannan daga manzan Allah ne. Wato kalmar shi ta cewa la a'lamuhu dalili ne akan cewa wannan ruwayan bata dangane da manzan Allah ba. In ko bata dangane da zuwa manzan Allah ba, ta zama to ruwaya wace iri kenan?
Mursala.
Mursala. In ko ta zama to mursala, ba zai yi bai zama to an kafa dalili da ruwaya mursala akan me ake cewa fito da hukunci kamar yadda bayani ya gabata.
Insha Allah ga ta malam ƙarashin bayani din sai ya zama mun dawo hutu.
Na'am, labas, insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci, a sai kuɗin dakace mu.
Manzon Allah, ina son ka. Wani alkalami ya zana ga annabi ƙarya ne a same shi, wani littafi ya kawo hakika ta ka cikin rubutun shi.
Wani mai wa'azi yake fayyace matsayinka cikin kalaman shi? Wani mai ji ne ya ce ya ji kulliyar girman ka ko sashi? Wani mai hange ya ce ya ƙure kallon haibar ka, wane shi? Wani kaskanci yake dawwama kaskanci in karaɗe shi? Wani mai girma ya ce shi isasshe ne in ka halarce shi? Baban Allah a al'arshi sunanka kawai yake tashi, ya mai zance da garwashi, tsumin ƙaunar ka na shashi, ba na ƙyale ka dan naushi, komai ka yabe shi zan so shi, komai in ka ƙi shi zan ƙi shi. Na gane babu mai arziki sai yayi noma a gonarka, na rantse zuciyata tana wani motsi dan tunaninka. Manzan Allah, dukan anbiya suna maula a komarka, ka san kowa da aikinsa, kai an jahilce ka mai maka. Allah ya sa alama ta sansa cikin ɗa'a ga dokarka, sannan ya rubuta sunanka kan al'arshi ga irin taka. Ya sa sunanka shine cikon zikiri, ai babu tamkarka. Cikin tahiya da sunanka, a ƙur'ani da sunanka, a kiran sallah da sunanka, a iƙama ma da sunanka, huɗubar sallah da sunanka, a cikin sallar da sunanka, har da raɗin suna da sunanka. Eh, ina fifita ƙaunarka kan komai, wallahi tallahi. Ma'aiki zahiri ma akwai nisibar ƙaunar kafin ruhi. Ni ne ɗin nan nake zunzurutun san ka a alamin ruhi, kuma na san tun a sannan ka shaida san ka nake bila sharhi. Me zan kama na
A masu kallon mu masu girma, mune muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci. Kuna tare da mu a cikin wannan shiri Hanya Madaidaiciya, kuma yanzu kai tsaye za mu kuma wajen malam domin mu ji ci gaban wannan bahasi da yake gabata mana mai tarin amfani da kuma mai wato mai fitar da ainihin maganganu, musamman abin da ya shafi maganganun da malamai suka yi akan waɗannan ruwayoyi, wanda yanzu an fara da ruwaya ta farko ta cikin Sahihul Bukhari dangane da riƙe hannu a sallah. Sai ku kasance tare da mu. A akar makalla, ina ganin kai tsaye ba tare da ɓata lokaci ba zan ba da dama sai ku ci gaba da gabatar da bayani.
Na'am. So muna faɗin abin da shi Shaukani ya yi wato bayani ne akan ta'aliki akan ruwaya ta cikin Sahihul Bukhari ta farko kenan, wadda muke bi muna wato bincike na wato tantancewa tsakanin abin da yake mai kyau da mara kyau. Tunda mu kaifa aqul, ba zan yi idda in cewa zan ce tunda mu ɗalibai ne, bari in ce mu ɗalibai to. Tunda mu ɗalibai ne, kaga dole zaman to mun ba abin da yake shine daidai. Ba za mu rantsa idan mu ba mu ce kawai mu ba abu dan yana mai ake cewa sa'a mu ko kuma dan Jazakumullahu khairan, ahsantum.
Dama kuma hakikanin ma'anar ɗalibi mai nema.
At-talib yani mai nema. Mai neman me? Mai neman gaskiya, mai neman shari'a, mai neman haƙiƙa, mai neman ilimi, an gane ko?
Mai neman ilimi.
To sai zaman to mun samu malaman yan uwan ahli sunna suna ta cakan ita wannan ruwayan, wacce gabanta da bayanta bayan da za a yi zamanto ta zamanto dalili da zai iya samu ta riƙe hannu a sallah. Wala alkamar da na faɗa a baya cewa wala Allah to ai akwai wata ruwaya, nake cewa ku biyo mu a hankali, ba muna sauri ba ne ba. Duk ruwayoyin da kuka yi imani da su a matsayin cewa sun ba ku damar ku riƙe hannu a sallah, za mu zo mu ɗauke su ɗaya bayan ɗaya.
Sannu a hankali.
A hankula, Malam Jamilu, a hankula, ta yadda mun nuna ma duniya cewa yanzu riƙe hannu a sallah aslan bai da tushe a musulunci. Riƙe hannu a sallah kwata-kwata wani abu ne wanda yake manzon Allah bai aikata shi ba. An gane ko? Waɗansu mutane daga ba suka samar da shi, sai ya zama yanzu al'ummar musulmi suka Jazakumullahu khairan, wannan islahi mai kyau ne.
Suka cusa shi cikin addini.
Suka cusa sa. Kaga an ce an cushe abu, wato kaga bai da waje ma. Saboda kalmar ta cushewa wato ya nuna cewa shi da ma asalatan bai da waje.
An riga an rufe ƙofa.
Eh, an rufe ƙofa, sai aka cusa shi kawai dan ya samu yake cewa. To haka wannan bayani yake wato kamar da shafi riƙe hannu a sallah.
Haka.
Shaukani yake cewa wa ujibu an hadha bi annahu law kana marfu'an lama ihtaja madha Abu Hazim madha ila qawlihi la a'lamuhu. Yake cewa da wannan hadisin ya dangane, mu ce mu kaddara cewa hadis ne wanda yake dangananne, wanda ya dangane Har izuwa ga Manzo Muhammad dan Abdullah to ba buƙatan shi wanda ya rawaito ruwayan, shi Abu Hazim, Shi akan kasan bai buƙata ya ce mi, ya ce la a'lamuhu.
sallallahu alaihi wa shi akan kansa.
Kalimatu la a'lamuhu ya nuna cewa bai san kowaye ma ya ruwayan ba shi kan kansa.
To amma aka yi nakalto ruwayar kuma?
Shi ne abin da ai shi kan matsayin mai ake cewa a matsayin nakali ne ya kawai ya so ya mai ake cewa ya ce muku kanan nasu haka za ana sami'tu ni ma za haka za ana sami'tu ma za an sahal an kaza, mai ake cewa an fulan an fulan, ni ma haka na ji ruwayan, saboda kamar amana ce ita ilimi a gani ko. Amma sai ya faɗi yadda abin yake daidai ce, yake cewa la a'lamuhu, wannan hadisin an dangane shi da manzo Allah, gaskiya ni ban sani ba. Bayan da za a yi tunda tun farkon dalala hadisin me yake cewa kanan nasu yumarun, wannan kalma ta yunuma kaga dole ce mi, dole ce yunuma, tunda shi gaskiya bai sani ba cewa wannan hadisin wato daga manzan Allah yake ko bai sani ba. To kaga wannan ya zama to kenan ruwaya ce me ake ce mata mursala. Sannan kuma a ɓangaren dalala kuma ta zama to a cikin ta akwai me, akwai rashin bayyanan wato dalalan ruwaya. Saboda kenan wannan ruwayan yanzu abin da ya kamace mu a matsayin mu na masu bincike na karatu na ilimi, ba zai yiwu ba mu ɗauko ta mu sa ta a cikin layi ko mu sa ta a cikin itar na kafa dalili wanda zai ba mu damar har mu riƙe hannu a sallah. In wasu mutane misali sun dogara da wannan ruwayan a matsayin cewa ita ce ta ba su dama su riƙe hannu a cikin sallah, bal ma har suna ganin cewa misali in baka riƙe hannu a sallah ba kamar ba sallah kake ba, kamar kai ba wayayyen mutum ba ne ba, kamar ma baka waye da addini ba, kamar ma baka san addini ba.
kamar baka san addinin
To su sani su kuma yanzu cewa fa daga yau in har wannan ruwayan ce kuka dogara da ita, in har ita ce nake cewa, to ka dai ji wannan ruwayan yanzu a mahangan malaman ku, a mahangan wato ƴan uwan Ahlus sunna, a mahangan malaman da kuka yi imani da su, kuka ce su ne malaman ku, in sun faɗa kun yarda. To gashi sun faɗa sun ce wannan ruwayan mursala ce, ba zai yi ba kuma a yi riko da ruwaya mursala a wajen tabbatar da abin da yake wato me ake cewa a wajen tabbatar da hukunci har a dangana shi cewa wannan daga manzan Allah yake. Saboda kenan yanzu wannan tabikin wannan ruwayan babu riƙe hannu a cikin sallah, babu riƙe hannu a cikin sallah. Riƙe hannu a cikin sallah baya da tushe a addini. Tabikin wannan ruwaya ɗin taku da muka karanta maku a cikin littattafanku tare kuma da ulama ɗinku masu wato abin da ake ce mishi tankaɗe da rairaye, sun ga ruwayan cewa ba ta cancanta ba a ce mata ruwaya ce ingantacciya. Sauki na masa cikin kwando na shara. Kar ka ce mana a'a.
Kuma ƙofa buɗe take, mutum ya koma ga littattafan shi ma ya duba.
Jazakallahu khairan. Shi yasa yanzu muke nunawa duk abin da muka faɗa kana iya komawa ga cewa shin wai haka din ne mun faɗa ko kuwa. Ai shi yasa dalilin sa da muke nuna mutane su gani cewa ga abin da malaman suka faɗa, to ya kamata kenan sai daina mana. Ya za ka yi amfani da ruwayan take mai ake cewa ba ta da kima a wurin ahlul ilm, ba ta da kima, ba ta da daraja, ba ta da wani matsayi, ka riƙe ta a matsayin cewa wato dalili wajen me ake cewa riƙe hannu a cikin sallah. Wannan ruwayan mun kammala ta, Malam Jamilu.
Haka ne, kun ga wata malam, to ana cewa khitamuhu misk, wato wannan bayanin da kuka yana ishara akan cewa ba ana tilasta mutane ba ne ba, ana ba mutane zaɓi ne su gani da kansu, hatta ma suna iya koma su duba in sun nutsu da abin da suka gani da wanda suka ji, to shikenan sai su yi aiki da.
La, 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 Jazakallah khairan. Ahsantum, ahsantum. Ai Malam Jamilu, ban taɓa sanin ba cewa ina ga kaman ba manhaji ba ne ba, ba zan ce manhaj ba, tsari ba ne na alwalaya tirsasa mutane cewa dole sai sun bi su akan abu kaza. A'a, kaman abin da na iya fuskanta ko na sani daga alwalaya shine cewa takan bajana ta cewa ni ga abin da nake da shi ne dalili, in kuma kuna da naku dalili wanda yake yafi nawa, yalla tafaddalu, bismillah. Ku masu hankali masu ilimi su sai su yi mi, sai su yi tamyizi, sai su bambance cewa wannan abin shine daidai, wancan ba daidai ba ne ba. Kusan abin da na iya fahimta da shi wannan gidan TV din, wato yakan ce ni ga nawa dalili, ku kuma da abin da kuke yi na naku dalili yake wanda ya fi nawa. Sai mu haɗa me ake cewa mu ƙarna maga dalilin da yake yafi ƙarfi, sai mu riko da shi. Dama mun ce tun farko mu ɗalibai ne na me ake cewa na ilimi, ba wai malamai ba ne ba, ɗalibai ne.
Haka.
Dan da malamai za su yi magana irin wannan wurin, to da sai abin ya fi haka wala Allah yadda ma muke bayani akai. Yanzu mun kammala da ruwaya ta farko daga cikin jerin ruwaya wala Allah kusan 20, to wala mun bar ruwaya ko 18 ko abin da ya kama da haka, wanda duk inda mutum ya motsa za mu saka mashi wato super blue a bakinsa.
Haka ne malam.
Ba wai kuma na cewa me ake cewa mu hana shi da, a'a, muna so mu ce mu saka mashi super blue a matsayin wato dalili, ba yanda za a yi harraka hannunsa na dama ko na hagun cewa ga abin da ya sake riƙe hannu a sallah.
Wato qul hatu burhanakum sadiqin.
in kuntum madha Sadiqin.
Ruwaya ta biyu ta zo a cikin littafi ne na wato Sahih na Muslim. Shi ina so yanzu shi ma ya zamanto na yi isharan shi ta yadda wal ya zamanto ya taimaka mana, ko ba komai yana da mahimmancin gaske. Al-Musnad as-Sahihu al-Mukhtasar bi naqli al-adli an al-adli ila Rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan duk wani masha Allah wani muqaddima ne a faɗin shi littafi ɗin. Al-muallif wanda ya rubuta shi wannan littafi, Muslim Ibn al-Hajjaj Abul Hasan, yake cewa al-Qushairi an-Naisaburi al-mutawaffa 261 hijriya.
Na'am.
Al-muhaqqiq Muhammad Fuad Abdul Baqi shi ya tahqiqin littafi ɗin, ya bi diddigin duk abin da aka rubuta a cikin littafin ya tabbatar da shi. Inda aka yada littafin shine Daru Ihya Turasul Arabi, Beirut. Yana da juz'i guda 5 shi wanda littafin zan karanta masu kallon mu mai suna wato Sahihu Madha Muslim. A cikin juz'i na farko shafe na 301 da kuma juz'i na uku shafe na 296. Wato ruwayan kawai zan takaita da karanta ta ne a cikin juz'i na ɗaya shafe na 301. Amma da za ka sake bin wani juz'i ɗin, to za ka iya samun ruwayan da zan karanta a cikin juz'i na farko za ka same ta a cikin juz'i kuma na uku. Saboda kamar ya sake dawo da ita ne a cikin juz'i na uku. Wannan shine ake ce mishi Sahihu Muslim.
Na'am.
Wanda za mu ga cewa wace ruwaya ce wanda nake ce maka ita ce a matsayin ta biyu wacce Wahabiyawa ko Salafawa ko kuma yan zala ko kuma tare suke riƙe hannu a sallah sura ama.
Wacce take abin dogaro ga masu riƙe take abin dogaro ga masu riƙe hannu.
Jazakumullahu khairan.
Ga waɗanda suke da ilimi, ga wasu kuma suna kawai bi ne a makance.
Suna bi ne kawai. Ahsantu, a makance.
Sun ga an riƙe kawai su ma suna riƙawa.
Taqlidul a'ma. Na'am. Bari karanta masu kallon mu ruwayan su gani. Ita ma masha Allah ta ba su wato dama wal alsi ai akwai na ruwayan. In mun gama da wacce wal alsi kawo mana dalili ko hujja akan cewa to ai ga wata ruwaya nan.
Mm.
Ya za ku yi da ita? Yanzu na faɗi juz'i a cikin shi wancan littafi na Muslim.
Na'am.
Ga abin da ruwayan take cewa, ita ma akwai dama na iya haskaka mana inda yake cewa haddathana Zuhairu ibn Harbin, haddathana Affan, haddathana Hammam, haddathana Muhammadu ibn Juhada, haddathani Abdul Jabbar ibn Wa'il an Alqamata ibn Wa'il, yake cewa wa maulan lahum annahuma haddathahu an abihi Wa'il ibn Hujrin annahu ra'a an-nabiyya sallallahu alaihi wa alihi wa sallam rafa'a yadayhi hina dakhala fi salati kabbara, yani wasafa Hammamu hiyal uznaihi thumma iltahafa bi thawbihi, yani Rasulullah, thumma iltahafa madha bi thawbihi thumma wada'a yadahu al-yumna ala al-yusra falamma arada an yarka'a akhraja yadayhi min ath-thawb thumma rafa'ahuma thumma kabbara faraka'a falamma qala sami'a Allahu liman hamidahu rafa'a yadayhi falamma sajada sajada baina kaffaihi.
Mm.
Wannan ita ce ruwaya ta biyu da su masu riƙe hannu a sallah suke dogaro da ita a matsayin mustanad ko wani dalili ko wani madrak da zai iya ba su daman su riƙe hannu a cikin wato sallah da suke sallata ta yau da kullum.
Mm. Sallah.
Ruwayan wato a taƙaice yake cewa haddasani Abdul Jabbar, Abdul Jabbar dan Wa'il ya bani labari, in jiwa Zuhair ibn Harbin daga Affan, da kuma haddasna Hammam, haddasna Muhammad ibn Juhada. Shi yake cewa Abdul Jabbar dan Wa'il ya bani labari, ya labarta mani. Shi kuma yake cewa anwa an Alqamata ibn Wa'il, daga Alqama dan Wa'il, da kuma wani sunan shi waye, maulan lahum.
Mm.
Da Alqama da maulan lahum su ne suka bashi labari, annahuma haddathahu, suna bashi labari shi wato Abdul Jabbar ibn Wa'il yake cewa an abihi, shi wannan Wa'il din an abihi ibn man ibn Hujr, annahu yake cewa ibn Hujr yake cewa ra'an nabiyyu, ya ga shi wato ra'an nabiyya, ya ga manzan Allah, ya ga annabin Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, wato rafa'a yadaihi hina dakhala fi salat, ya daga hannuwansa a lokacin da zai sallah ya ce Allahu akbar wa takbiratul ihram.
Mm. Mm.
Sannan thumma iltahafa, Sannan sai ya mi bisaubi, wato ya lulluɓa haka kamar ya kama rigan shi haka misali.
Ya naɗa riga haka.
Ya ahsantum, iltahafa. Thumma wada'a, bayan ya wato ya saka ya sa rigan shi ya lulluɓe jikinsa. Thumma wada'a yadahu al-yumna, shine mahallin shahid a nan wurin. Sannan sai ya ɗauki hannunsa na dama ya ɗora akan hannunsa na hagun. Duk abin zan karanta duk wannan shine mahallin shahid. A wannan ruwayan, ita ce ruwaya ta biyu da su yan uwanmu masu riko da masu riƙe hannu a cikin sallah suka dogara da ita, in har suna ganin cewa waccan misali ba su santa ba, waɗanda ba su sani ba kenan. In kuma waɗanda sun san cewa akwai waccan ruwaya yanzu, to suna a matsayin riko da ita, to ga wata ruwaya yanzu wallahi za su yi mana iskali cewa to in waccan akwai iskali gare ta, to wannan ai ga wata ruwaya.
Ita wannan ta fi fitowa fili.
Jazakallahu khairan, Malam Jamilu. Yanzu abin da zai magana akan ta, akan sanadi zan yi magana, saboda dilalan ta wadiha ce. Kaga a nan wurin yanzu kamar yadda ka faɗa, wato da kace ta fi fitowa fili, shine a matsayin ake cewa dilalan ta wadiha ce, wato ba ta da wani duhu.
Mataninta ya fito fili ya tangaram.
Mataninta ya fito fili ga duk wanda zai iya karanta wato harshen Larabci, zai iya fahimta me take cewa ruwaya din. Amma ita kuma na samu iskali, ta samu iskali a janibin sanadi, wato mazajen da aka dinga bayana cewa daga wane sai wane, daga wane suka rawaito ruwayan suka ce daga manzan Allah, to akwai mutum biyu waɗanda suke ba abin dogaro ba ne a cikin ruwaya din.
Wane ya ji daga wane, wane ya ji daga wane.
Ba kuma mu muka faɗi cewa su ba abin dogaro ba ne ba. Har yanzu dai su yan uwan mu ahli sunna suka ce waɗannan mutanen ba abin dogaro ba ne ba.
Kuma malamai daga cikinsu.
Malamai ne, malamai ne, gafarta mala. To ban san ba ta wani dalili ne kuma za mu yi riko da wannan ruwaya din wacce ita a matsayin wato ruwaya ta biyu a wajen kafa hujja ko abin da ake ce mishi wato dalili. Ban san ba yaya za su, shin wannan ita ma za a yi tafiya ita yadda a yi abin da aka nama ita ko yaya ne? Na farko dai akwai waɗannan mutanen guda biyu wanda kusan gaskiyan al'amari su ba abin dogaro ba a cikin ruwaya din. Wala Allah in na faɗe su sai zamanto kuma na faɗi kifa aqul, na faɗi suwa suka aibata su din suka ce ba abin dogaro ba ne ba. Na farko dai akwai shi Alƙama ɗan Wa'il. Shi Alƙama ɗan Wa'il da farko dai da ke cewa an abihi, daga babansa, wannan gairu sahihi ne. Me yasa? Saboda shi Alƙama a cikin malamai na wato wanda suke wato tarjaman mutane da wanda suke tarjaman malamai sun ce ai shi bai ma ga mahaifinsa ba.
To.
To idan kawai bai ga mahaifinsa ba, wato bayan wato sanda mahaifinsa ya rasu ya bar duniya, shi na cikin cikin mahaifiyarsa. To ta ina zo ya ce ana abi, ta yaya zai ce daga babansa?
Wato masu bibiya da binciken tarihi.
Al'ummar musulmi, ku yi Ku yi makanku karatu ta nutsu ake cewa ko?
Karatun ta nutsu.
To lalle ku yi makanku adalci. Shi wannan mu yanzu a cikin wannan ruwaya abin da ya dame mu, za mu yi magana ne akan abin da ya shafi wato sanadin ita ruwaya din. Wato abin da muke da sanadi ana wurin, wato ana wurin ruwat din, ruwat.
Marwaita din.
Waɗanda suka ruwaito ita ruwaya din. Na'am, in an ce an wani, an wani, an wani, an wani, har zuwa misali manzan Allah, wala alawan ce to ai wannan ba mursala bace ba, tunda tana da me?
Ko haddathana wani, haddathana wani.
Tana da mazaje wanda daga wani sai wani har zuwa ga annabi.
Wato abubuwa biyu ne suka raba wannan da waccan da ta gabata.
Da ta farko. Ahsantum.
Ta farko ita masu ruwaya ba su dangane zuwa ga annabi ba.
A gani?
Sannan matanin shi kan shi a dukunkune yake, dukunkune yake.
A dunkule yake.
Wannan kalmar ta gumud ma da ɗazu kuka faɗa, kaga kamar dukunkune abin da yake da.
Ahsantum. Na'am. Ahsantum, ahsantum. To haka a dunkulen kamar da ku faɗa, a dunkule kenan.
To saɓani wannan kuma an tahowa silsila silsila har an dangane ga annabi ko kuma ga wanda ya ce ya ga annabi yana yi ma shi kan.
To ahsantum, ahsantum, kun gani?
Sannan to sai abu na biyu dai shine wajen ɓangaren abin da ya shafi sanadi.
Sanadi. To shine wannan bawan Allah mai suna Alƙama ɗan Wa'il, shi ai cewa an abihi. Shi kuma sanda mahaifinsa ya rasu yana cikin cikin mahaifiyarsa, ba a haife sa ba. Wasu suka ce a'a, musallama cewa an haife shi, amma yana da wata 6 ne aka haife sa. To ban ya rasu, wato yana da wata 6 da haihuwa mahaifinsa ya rasu.
Ya rasu yana wata shida da haihuwa baban ya rasu.
To ban sani ba zai magana ne kaman ban san ba, ban sani ba. Kaga wannan da gairu ma'qul ne ga waɗanda suke wato sun san cewa ba zai bai me ake cewa dan wata 6 kuma ba annabi ba komai bai zai magana akan wannan.
Ɗan wata 6. Ballantana kuma ya zama ma abin da zai magana shine ruwaya ce aka
To wannan kada ka ce ni na faɗi wannan kuma.
naƙaltu.
Wannan wato wanda ya faɗe shi ne mai littafi na Tahzibut Tahzib da kuma Tahzibul Kamal. Za mu zo mu ga shi yadda suka yi magana akai. Saboda kenan ruwayan da ta taɓa kai cewa a'a, shi ai kwata kwata ma an haife sa ne bayan mahaifinsa. Falam yasma madha min abihi, bai ji wannan ruwayan ba daga mahaifinsa. To ta ina za mu zo mu kafa dalili da wannan ruwaya din?
Kaga tun daga nan an sami
An sami wato
Ahsantum.
Kamar idan sarƙa ce, to an samu wani ɓangare ya tsinki.
Sannan shi wannan maulan lahum, ai ka san an ce akwai shi wannan Wa'il, Alqama ibn Wa'il, da kuma maulan lahum.
Bata joni ba.
Shi wannan maulan lahum ba a san shi ba ma, lam yu'raf man huwa maulan lahum. Ai an ce To ba a san shi ba.
Saboda a zahiri dai ba suna ba ne ba. Kawai kamar ana danganta a matsayin wani bawa ne ko
malamai na 'yan uwan suna na rijal sun ce ba su san waye maulan lahum, lam yu'raf, ba a san shi ba, man huwa. Waɗannan su za mu dogaro da su a matsayin makafa da mai ake cewa dalilin irin waɗannan ruwayoyin? Ha ba al'ummar musulmi, a matsayin mu na mutane wanda suke masu hankula, masu amfani da hankali, masu son su kai ga abin da ke daidai, ba sai bai zama to mun riko da wannan ruwaya din. Ya za a yi mutum ba ya haife sa bai ce kuma ya ji daga mahaifinsa? Ta ina ji daga mahaifinsa? Tun daga nan ruwaya ta tashi daga aiki, Malam Jamilu. Tun daga nan, ta yaya mahaifinsa ya rasu kin nan, bayan mahaifinsa ya rasu ya zo duniya, kuma sai ya daga mahaifinsa? Wannan ya ishi mutane wato me ake cewa lalle wannan ruwayan ba ingantacciya bace ba. Ta yaya kuma za mu riko da ruwaya take ba ingantacciya ba, wacce ruwat, wasu daga cikin ruwat ɗinta ga yanda halin sa yake? Na farko, shi wannan maula lahum ba mu san sa ba, ba ni ba ne ban san sa ba, rijal ne suka ce su ba su ma san ko waye ba. Na biyu kuma, shi wannan wato Alkama ibn Wa'il, cewa wato an haife sa ne ma bayan wafatin mahaifinsa, kuma shi yanzu ya ce ana ya zo ya ce kuma an abihi, wato daga mahaifinsa shi ya wannan ruwaya din. Haba masu mutane masu hankula, al'ummar musulmi waɗanda suke neman gaskiya, wato mu daina rufe ido akan abin da yake wato haƙiƙa. Mu ɗauki haƙiƙa ko ga hannun wata zo. In an ce wannan abin gaskiya ne, ko ga hannun ɗan shi'a zo, ko ka ɗauke sa. An gane ko? Ba wai dan yana kana kallon matsayin wancan ɗan shi'a ba ne ko kaza kawai sai zama to duk abin da faɗa ba gaskiya ba ne. Wannan ba adalci ba ne ba. An gane ko? Adalci shine, ko insafi zan iya cewa, insafi shine wato ya zama to in ka gaskiya ce, to ai kai ba ruwanka, dama kai ma'aunin ka kawai gaskiya.
Haka ne.
Kuma haka ya kamata ya zama to al'umma ta zama.
Kuma kamar yadda su 'yan shi'a ɗin sukan ɗauka, tun da kaga ai yawanci malaman da kuke gabatarwa ai ba malamai ne waɗanda suke 'yan shi'a ba.
Ka gani? To Malam Jamilu, ka gani?
Amma kuma 'yan shi'a ɗin za su karanta kuma su yadda ko ba komai, saboda dama dai a ɓangaren shi'a ɗin babu wannan.
To bari wal Allah zama tuna ɗayan isharar da littafi kwara ɗaya zuwa biyu wanda na kafa dalili a matsayin cewa wato ga abin da suka faɗa akan shi wannan bawan Allah ɗin, shi musamman ma shi Alƙama ɗin. Wannan littafi ne wanda za ku iya wala Allah samun wannan bayan ɗin da na yi, wai wannan istidlal da nake so in kawo, kuna iya duba a cikin shi wannan littafi mai suna wato alkitab, gashi na alkitab Tahzibu Tahzib. Yake cewa al-muallif Ibn Hajar al-Asqalani, ma'arufi ne Ibn Hajar al-Asqalani, malami ne sananne. A cikin wannan littafi mai suna Tahzibu Tahzib, yana da ajizi, yana da adadin ajiza, volume ɗin littafin 12 ne, mujalladi 12 ne, ko in ce juz'i 12 ne. Ina ne muka samu masdarin shi wannan littafi? Mauƙe ɗin ya asub, inda za mu karanta wannan ibara ɗin, yar gajeruwa ce amma ta ishe mu dalili. A cikin juz'i na 7, shafi na 247 na shi wannan littafi na Tahzibu Tahzib. Na'am, ga ruwayan nan, Malam Jamilu, sai zama to kuma ita ma ina ga mai ga bayanan nan kai ina karanta kai tsaye, sai zama to na tafi kan littafi na mai suna mai ake ce mishi shi ma Tahzibul kaifa aqul Kamal, shi ma ya magana akan shi wannan bawan Allah.
Shi da zai kasance a gurguje ga Minti 5.
A gurguje, na'am. To gashi inda yake cewa wa haka al-Askariyu an ibni madha muayyan annahu qala madha Alqamatu ibn Wa'il an abihi mursal.
Kai tsaye ma.
Kai tsaye mursal ne, ruwaya ce mursala. To malam, dole ta zamanto mursala, mutumin da ba haife shi ba ya ce daga mahaifinsa. Kaga wannan duk masu hankula ce a wannan kawai sun san ba gaskiya ba ne wannan ruwayan, saboda kenan za a wato za a wurga ta ne a bango kawai shikenan, saboda ba ruwa bace abin dogaro ita. Wannan a gurguje kenan kamar yadda kuka faɗa. Wallahi zaman to na samu wani littafin wanda zan ƙara masu kallon mu wato dalili na kafa hujja. Wannan littafi ne wanda yake shi ma wallahi zaman to mun iya kawo masu kallon mu dai duk tarjama ne kan abin da shafi shi wato Alƙama kenan. Ga littafin mai suna Tahzibul Kamal ma a Hawashihi. Wannan littafi da za mu kafa dalili da shi, shi a cikin hashiyan littafin ne. Akwai Tahzibul Kamal wanda bai da namiji kenan, wanda bai da hashiya, akwai kuma mai hashiya. To mu yanzu istidlalin mu a cikin Tahzibul Kamal ne mai hashiya.
To.
Bayanin da zan faɗa a cikin hashiya ke, kada ka je cikin matani ka neme sa sai zaman to babu. A cikin hashiya muka karanta wannan, za mu kawo wannan karatu din.
Hashiyan ta shi littafi mai suna Tahzibul Kamal. Shi yasa muka nemi littafi mai suna mai Tahzibul Kamal ma a hawashi.
Na'am.
Al-mu'allif Yusuf ibn Zaki Abdurrahman Abu Al-Hajjaj Al-Mizzi aw Al-Mazzi. Al-muhaqqiq Dr. Bashar Awad Ma'ruf. الناشر مؤسسة الرسالة بيروت الطبعة الأولى wacce aka buga a shekara ta 1400, wanda yake shi wannan littafin adadinsa adadi wato 35 ne juz'i. Mu in za mu yi wannan bayani a cikin juz'i na 16 ne, shafi na 395. A gurguje Malam Jamilu, kasantar kun ce a lokaci yana hararen mu.
Na'am.
Ga abin zan karanta masu kallon mu a cikin hashiya ta shi wannan littafin mai suna Tahzibul Kamal. Ga abin da ibaran take mana kan wannan alƙama din. Gashi inda yake cewa wa qala Abu Hatim, da yake hashiya ne rubutun sai zaman to ba kamar na matani ba, ya dan karanci.
Ya yi ƙanƙanta ba.
Na'am. Wa qala Abu Hatim Ar-Razi, Abu Hatim Ar-Razi yake cewa rawa an abihi, wato shiwa shi wancan alƙama yake cewa rawa an abihi mursal. Mursal ne, in ya ce ya rawaito daga babansa to ya zama to mursal ne. Aslan shi bai taba jin ma daga me ake cewa ba, daga mahaifinsa. Shi wa Alƙama ibn Wa'il din bai taba ji daga mahaifinsa ba. Ina ne a cikin wannan littafi? A cikin Al-Jarh wa Ta'dil, juz'i na 6, tarjama ta 160 daidai.
Na'am.
Sannan akwai Al-Bazzar, shi ma ya magana akan shi, yake cewa Al-Bazzar wa nassal Bazzar ala anna al-qa'ila kuntu gulaman. Shi wato Alqama ibn Wa'il yake cewa kuntu gulaman la aqilu ma za salatu abi. Ina yaro ƙarami ba na iya hankalta ya babana ya mahaifina yake mai ake cewa sallah. To kaga yanzu da yake cewa daga babansa ya ga manzan Allah yana yin sallah, yana riƙe hannu a sallah, yake cewa to ni gaskiya hankalina bai ma kawo ba. Wannan kaga alaƙadar ma an haife sa ne a lokacin da mahaifin nasa yake raye. Balantana su malaman suka ce a'a, ai shi sanda ya zo ma duniya me ake cewa mahaifinsa ya rasu. An gane ai. Wasu suka ce a yana cikin ciki da wata 6 mahaifinsa ya rasu. Ka gani yake cewa man huwa, yake cewa huwa Alqamatu ibn Wa'il la akhuhu. Shi Alqama ibn Wa'il yana dan uwa mai suna Abdul Jabbar ibn Wa'il. To ba Abdul Jabbar din ba, shi kan kansa Wa'il din bai ji daga mahaifinsa ba. Shi kan kansa Wa'il din kwata kwata ma bai san yadda mahaifinsa yake sallah ba. Balantana ya ce me ake cewa haddasani abi.
Wato idan an gina akan ma an haife shi sannan yana yaro mahaifin ya rasu.
In an gina ma akan cewa ahsantum. Wannan kaga a cikin littafi nawa ne? A cikin littafi na shi wato me ake ce mishi?
Tahdhibul Kamal.
Ahsan ala asharhu wa ta'dil, a cikin littafi na Tahzibul Kamal bisu ahsantum hashiyansa.
Bis Hashiya.
Hashiya. A cikin littafi na Tahzibul Tahzib ai mai bayani yanzu. Ya ƙara kawo mujalladi na 6, shafi na 105, inda yake cewa wa qala Ibn al-Asir, Ibn al-Asir ya faɗa a cikin littafi mai suna Al-Kamil, yake cewa wa mata abuhu wa ummuhu hamilun bihi. Mahaifin Alƙama dan Wa'il ya mutu a lokacin ita kuma mahaifin tana ɗauke da cikinsa. Fa kullu ma yarna madha ma kaifa aqul yarwunahu an abihi fa huwa munqati'un. Duk ruwayoyin da Alƙama ya rawaito daga mi mahaifinsa, wato ruwayoyin da suke mai ake cewa munqati'ai, ba su dangane da manzan Allah.
Yankakku ne ba su.
Eh, ba su dangane da manzan Allah. To a nan wurin kaga me ake cewa, ta yaya za mu dogara da wannan ruwaya din ta cikin littafi mai suna Sahihu Muslim a matsayin mu dogara ta a matsayin cewa me ake cewa ta ba mu damar mu riƙe hannu a cikin sallah, alhali ga yanda ruwayan take? Ruwaya ce take me ake cewa mursala, bal ma ba zai mai amfani da ta ba, saboda shi wannan ba wanda ke cewa shi mahaifinsa kaga ba zai ba, ƙarya ce wannan. Ta yaya mutumin da ba haife shi ba shi daga manzon Allah? Kaga wala Allah wanda suka rubuta suka yi wannan kwamaca a wancan lokacin ba su san wala Allah wannan zamanin zai zo ba.
Bincike bincike zai.
Eh, bincike zai zo ya zama to an kai ga wannan natija din. Kasantar kun ce mana lokaci yayi, ina da sharhi na biyu, amma ya zamanto zai zamanto na dakata ana wannan ruwaya ta biyu kenan.
Na'am.
Kaga ita ma ba ta da mahallin da za mu iya dogaro da ita. Ya ku al'ummar musulmi, ku yi makan ku kiyamul laili, ku raba kawo kanku da riƙe hannu a sallah, bai da tushe a cikin musulunci. Ku huta kawai, ku bi musulunci yanda ya zo da wahayi, yanda kuma sunan manzo ta zo, yanda take mai ake cewa aikace. Sauran ruwayoyin ba mun ƙyale ba ne ba, lokaci ne ya mana mai ake cewa halinsa, za mu dakata a nan insha Allahu azim. Sauran ruwayoyin da kuke dogaro da su a matsayin su ba ku dama ku riƙe hannu a cikin sallah, musamman ulama, to za mu zo mu yi ake cewa su ma mu bi su, mu yi musu wato me ake cewa kaifa aqul, mu yi musu bincike na ilimi dan mu tabbatar muku da cewa babu ruwaya kwara ɗaya wacce ta halatta muku da kusunnanta cewa wannan daga manzon Allah take.
Haka yake gafarta malam.
Afwan.
Insha Allah, shukran.
Afwan.
A masu kallon mu masu girma, za mu je hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu, wanda kamar yadda aka saba idan an dawo filin naku ne, za mu ji daga gare ku, amma yanzu sai ku ɗan dakace mu kafin mu dawo ɗin.
Masu kallon mu masu girma, mu ne muku barka da dawowa wannan hutu na takaitaccen lokaci karo na biyu. Kuma kamar yadda bayani ya gabata, yanzu lokacin naku ne, don haka muna saurare daga gare ku. Da farko yanzu zan fara karanta sakonnin wasu daga cikin waɗanda suka turo, musamman waɗanda suke magana akan abin da ya shafi. Akwai saƙonni da ɗan dama haka waɗanda na gani, to sai dai wasu kamar kai tsaye ba suna magana ne akan abin da ya shafi wannan shiri din ba, suna magana akan wani abu daban wanda yake shi ina ganin ba buƙatar mu gabatar da shi. Amma kamar wannan akwai wanda ke cewa, "Assalam malam mai gabatarwa, a gaida man Sheikh Muhammad Ali a cikin shirin Hanya Madaidaiciya. Allah ya saka muku da alheri. Happy Maulidin Nabi sallallahu alaihi wa ali, labbaik ya Rasulallah. Kullum fatan mu Allah ya fito mana da jagora hafizahullah, ya kara masu lafiya." Daga Sa'idu Bomo Zaria. To Malam Sa'idu, muna godiya sosai, kuma malam ya ji saƙonka na gaisuwa. Wannan bawan Allah yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya, Allah ya saka muku bisa wannan faɗakarwar da kuke yi mana." Daga wato Malam Salih Harun Ɗorayi. To Malam Salih, muna godiya sosai. Shi ma wannan bawan Allah yake cewa, "Assalamu alaikum, sako daga to sako daga Kawu a garin Fika. Ina jinjina ga Malam Muhammad Ali, gaskiya Allah ya saka muku da alheri. Mun ji malam kayi bayani mai gamsarwa akan ƙabalu ba shi da tushe a musulunci. Malam kuma haɗa kafa da haɗa kafaɗa da kafaɗa da kuma haɗa ƙananan yatsu a cikin sallar jam'i fa." Wato yana tambaya ne cewa to haɗa kafaɗa da kafaɗa da kuma haɗa yatsu, duk da wancan satin ba mantawa kamar akwai wanda shi yayi magana yatsun ne kawai, amma shi yanzu yana magana akan haɗa kafaɗa da kafaɗa. To insha Allah bari dai mu ɗan ƙara kan to saƙonin so sai mu dawo ga malam domin mu ji bayanin da zai gabatar. Wannan ma yana cewa, "Assalamu alaikum, ina gaida mai gabatarwa da malam. In kunne ya ji, jiki ya tsira. Allah ya saka." To daga Baban Abdullahi Lafiya. To malam, muna godiya sosai. To assalamu alaikum Malam Muhammad daga Jamhuriyar Nijar, muna muku barka da shigowa cikin wannan shiri.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To Malam Muhammad, da fatan an wuni lafiya.
Ga gaisuwa na ga Sheikh Muhammad Ali.
To.
Masha Allah, muna
Kuma da shi na mata san kariya da Allah ina tambaya, to yanzu a taƙaice kenan za a bi mai yin kabalu sa?
Na'am.
Alheri, Allah ya kara ilimi.
Yawa, da zai yi a maimaita tambaya ɗin don kamar tambaya ta ɗan yanke shi, magana bata shigo ba. Na'am Malam Muhammad, zai yi kaɗan maimaita tambaya ɗin. Subhanallah. To gashi Malam Muhammad ya yi tambaya, ga dukkan alamu kamar magana ta ɗan yanke. Ba mu ji abin da ya faɗa ba sosan gaske. To Malam Muhammad, muna godiya sosan gaske. Salamun alaikum. Assalamu alaikum Malam Yusuf. To ga dukkan alamu wannan kiran shi ma ya yanke. Na'am. To muna godiya sosai, da fatan za a sake kira. Akwai saƙon wannan bawan da ke cewa, "Assalam malam mai gabatarwa, a gaida min, a miƙa min gaisuwa ta musamman ga Hujjatul Islam Malam Muhammad Ali da dukkanin ma'aikatan Alwilaya TV Hausa. Sako daga Umar Hizbullah da ke garin Azare, Bauchi State, Nigeria." Assalamu alaikum Malam Muhammad. Malam Muhammad Abu, assalamu alaikum. Alo, salamun alaikum. To mun rasa wannan kira ɗin shi ma. To ga dukkan alamu duka ma akwai tangarɗa kenan.
Na'am.
To muna fatan Malam Muhammad Abu zai sake kira shi ma. Da yake akwai 'yan saƙonni haka a gabana. Wannan yake cewa, "Salam Alwilaya TV, Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya ƙara wasu sai lafiya, kuma Sayyid Hafizahullah lafiya, ya kuma ya kwato mana su." To assalamu alaikum, da wa muke tare?
Alo?
Alo, salamun alaikum. Ya Allah, to fa.
Muna ban haƙuri kenan, ga dukkan alamu tangarɗa daga ainihin wannan layin ɗin ne da ake kira. Da fatan za a sake jarabawa. Wannan bawan Allah da yake cewa salam Alwilaya TV, Allah ya saka wa malam da alheri, Allah ya ƙara wasu Said hafizahullah lafiya ya kuma ƙwato mana su daga hannun azzalumai, daga Rabi'u Da'ira Suleja.
Ilahi.
To Malam Rabi'u, muna godiya kuma saƙonka ya zo. Akwai wannan baiwar Allah ɗin take cewa assalam, muna jin daɗin shirin ku kuma muna ƙaruwa, Allah ya saka da alheri ya ƙaro hasken makaranta, daga Nafisa Katsina. To Malama Nafisa, muna godiya sosai. Ina ga gafarta malam, kamar zan dawo gare ka musamman da yake akwai tambaya ɗin nan da ta gabata, amma akwai wannan saƙon, afwan, yake cewa don Allah a taimaka min da to irin saƙonnin da nake cewa zan tsallake ne, yana neman wani abu ne wanda yake insha Allahu. To assalamu alaikum Malam Liman.
Assalamu alaikum, a Malam Suleiman ne.
Aha, Malam Suleiman, to afwan.
Wa alaikum salam.
Eh, to Malam Suleiman, da fata an wuni lafiya.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam Malam Suleiman, muna jin ka.
Yawwa, to dama fata na ina muku fatan alkhairi da Iman Jamilu da shi Muhammad Ali.
To muna godiya sosai.
Mun gode Allah bisa wannan ilmantar da mu da ku da kuke yi, Allah ya saka da alkhairi.
To ilahi amin.
Eh, ta Allah ya kara hasken makaranta.
Ilahi amin.
Okay, na gode.
To mu ma mun gode sosai Malam Suleiman, Allah saka da alheri.
Masha Allah.
Muna godiya. To Malam Muhammad Sani Niger, assalamu alaikum.
Wannan mai tambaya wanda ya bugo ɗin nan, tambayar da yake cewa yi kenan yanzu an daina, za a daina yin kabali kenan ko dai ya abin ne?
To shikenan, insha Allah za a miƙa tambayar ga malam insha Allah.
Masha Allah, muna godiya sosai insha
Muna godiya sosai Malam Muhammad Sani.
To madalla, Allah taimaka.
To, Alhamdulillah.
Allah taimaka. Wallahi muna jin daɗin shirin.
Alhamdulillah, to muna godiya sosai.
Saka da alheri, Allah ƙara ilimi.
Ilahi amin.
Insha Allah. Allah ƙara.
Mun gode sosai. To ina ga wata malam, akwai wanda ya tambaya akan batun kafaɗa ɗin nan, haɗa kafaɗa da kafaɗa da
Almankib bil mankib inda da ke cewa wato In an ce wato yana wurin Duk kinaya ce akan a daidaita sahu, ba ana nufin cewa ba sai kafaɗan mutum ta liƙe da kafaɗa.
haɗa kafaɗa da kafaɗa. daidaita sahu. To afwan Malam, kira ya shigo dama dai lokacin nasu ne.
Afwan.
Assalamu alaikum Malam Shehu daga Maiduguri, muna muku barka da shigowa. Alo, salamun alaikum.
So ni tambayar nawa, ya ne wanda mu muke bin wanda ya kama hannu muna bin sa, ya hukuncin sallar namu?
Aha, to shikenan, yayi kyau.
Jayyid.
Yayi kyau, insha Allah malam zai ba da amsa daidai gwargwado. Shukran. To malam, kuna ba da amsa akan
Saboda kenan saboda kenan in an ce kafaɗa da kafaɗa ba na nufin cewa dole sai an je an liƙe ta kafaɗa.
To ana ana gaya mun cewa dai still dai muna da kira.
Na'am.
To assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Da wa muke magana afwan?
Malam, barkan ku da ƙoƙari.
Na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Malam, barka da ƙoƙari.
Yawwa, da fata an wuni lafiya. A rage sautin a rage sautin talabijin, a ji mu ta waya kawai.
Ina gaida Sheikh Muhammad Ali. Ina ma dukkan al'ummar musulmi fatan zagayowar wannan watan da aka yi fiyayyen halitta.
Na'am.
Eh, da an rage sautin talabijin zai fi. To ga dukkan alamu layin nashi ya yanke. Kuma dama na so da ya ambaci sunan shi don mu san da wa muke, amma dai ba komai, muna godiya sosan gaske. In kuma ya samu dama muna fatan zai sake kira domin ya isar da sakonsa. To ga wata malam, in dai ban sani ba in kira bai shigo ba dai kuna ba da amsa.
A gurguje na'am.
Na'am.
A gurguje kafa me ake cewa ba lazim ba ne sai kafaɗa da kafaɗa ta wannan.
To afwan dai, afwan. Afwan.
An ga na'am.
Assalamu alaikum Malam Abdulaziz.
Gaskiya muna muna daɗi da biyu.
Na'am.
Za kuma ba kai da Allah ta saka ya ɗauka wannan gidan TV mai daraja mai
Ko za a dan matsa daga wurin da ake tsaye ko zaune wajen, kamar yanayin sautin haka yana dan samun matsala.
Ok, yanzu.
To bismillah.
Yanzu ina.
Muna ji.
Bismillah.
Yanzu ana jina?
Eh, ana jin ka.
Kira ne don mu nuna jin daɗin mu da godiyar mu da yadda ake tafiyar da program.
Mai ƙayatarwa ko mai nishaɗantarwa wanda ya zama ake ilmantar bayan Allah. Alhamdulillah, Allah ta'ala ya ƙara ɗaukaka wannan TV mai daraja ne.
Amin.
Ilahi
Kuma da sai cikin gaggawa da kuma da Qur'an yau.
Amin.
Muna godiya sosai. Muna godiya.
Muna godiya sosan gaske. Na'am. To, assalamu alaikum.
Hello?
Alo, salamun alaikum.
Wa alaikum salam.
To, ko za mu ji sunan wanda muke waya da shi?
Alo, an lafiya?
Lafiya kalau, a rage sautin talabijin.
To, ana magana ko?
Eh, a rage sautin talabijin, muna jin ka.
To, ina wa dukkanin musulmi barka da zagayowar wannan wata mai alfarma.
Na'am.
Na'am.
Wanda aka haifi fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Sannan na biyu shine akwai wannan hadisin da suke cewa alamar annabta tana alamar annabta, sharaɗin annabta abu uku. Wato na farko akwai gaggauta safir da jinkirta buɗe baki da kuma riƙe hannu a sallah. To wannan hadisin nake son malamin ainihin tambihi akan wannan hadisi ne wannan kai wanda suke yawan magana a kansa.
Na'am.
Wanda ake cewa alama annabta tana daga abubuwa guda uku.
To.
Shine wato jinkirta safar da gaggauta buɗe baki da kuma riƙe hannu a sallah. Domin wasu suna amfani da wannan hadisin suna cewa ai wannan abu ne na al'ada ta annabawa, saboda haka annabi ya yi haka shi ma, saboda haka kawai yin hakan yana da kyau.
To shikenan, insha Allah.
Za mu zo insha
Wannan ne dai an ƙarin bayan da muke neman malam
Insha Allah.
Za mu zo.
kuma ina gaida Malam Ali.
To insha Allah.
Ina kuma gaida Malam Jamilu da kuma Hujjatul Islam da Malam Ibrahim Abdallah da a gai mun da su da kyau.
To insha Allah Duk za su ji in Allah yadda.
suna ji. Ahsantum.
Muna godiya sosan gaske, Allah saka da alheri. Sannan kuma to yanzu haka dai muna da wani kira din. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Alo? Eh, ga dukkan alamu dai ba ma jin mai magana kwata-kwata. Ban sani ba shi yana jin mu? To insha Allah muna ba shi haƙuri da fatan zai sake kira, saboda mu kwata-kwata ba ma jinsa, kuma ba mu da ma ba mu san daga sunan da ya kira waya din ba. Da fatan zai yi katse sai ya sake kira ko za mu samu damar wato jin abin da yake faɗa. A akramakallah, ina ganin bari in dawo gare ku.
Malam Jamilu, Eh, a ƙyale sakunan nan sai zamanto na ba
Eh, shi sako dama kusan ina ganin na bar shi haka.
Masu amsansu. Muka ce kafaɗa da kafaɗa wannan kinaya ne akan cewa a daidaita sahu, ba dole ba ne sai mutum ya je ya mallake mutum dan uwansa. A daidaita yanda ba zai zamanto abu mai ake cewa wato sahu bai yi kyau ba. Shine ake nufi da wannan almankin bil mankib da sauransu, tsari, nizami.
Wato kamar wani Tsari ne, nizami ne mai kyau.
Sannan wajen ƙananan yatsu da ke haɗewa, wannan bai da asali kwata-kwata ma, bai zo ba a cewa sai an haɗe yatsu da yatsu. In dai an daidaita tsayewa ya wadatar, ba sai an takura mutum a yatsansa ba na me ake cewa na ƙarshe. Sannan amsan na Nijar ɗin da yake cewa yanzu kenan dama tuntun dama ba an daina kabalo ne, kamar yadda ke cewa yanzu kenan an daina kabalu.
An daina, eh.
Dama tuntun dama babu kabalu bisa gwargwadon me ake cewa dalili na shari'a, babu kabalu kwata-kwata tun can da dama, ba yanzu ba ne ba aka daina. Tun can da, tun a zamanin Manzo Muhammad Abdullahi bai taɓa yin kabalu ba. Hadisan da suke cewa ayi kabala yanzu su ne muke bi ɗaya bayan ɗaya insha Allahul azim, mu nuna muku cewa duka waɗannan hadisan masu rauni ne, ba su da alamar za a iya amfani da su a matsayin cewa a kafa dalili da su. Sau kenan kaga manzo Allah bai yi ba. Sau kenan ba zan can a daina ba ne yanzu, dama babu tun can asali ma manzo Allah bai taɓa yin kabalu ba.
Amma ni ina fahimce shi bayan wannan bayan da kuka yi mai duk da shi ma yana kan hanya. Shine kamar yana so ya ce to yanzu tun da wannan karatun ya fito haka, to kenan yanzu a daina.
Eh, na'am, a daina. Na'am, a daina. Na'am, a daina. In haka din ne a daina. Saboda mu ai dama
Inda za a dogara tunda kowa komai ga wata hadisin farko da kuka kawo dai shine cikin littafin da ya fi kowanne inganci.
Sosai sosai, ka gani in dai haka ne to a daina.
Akwai muna da wani kira na. Assalamu alaikum, Malam Nuruddin Pambegua.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Wa alaikum assalam.
Muna murna da wannan gudanar da wannan shirye-shirye da kuke, da fatan alkhairi.
To masha Allah.
To muna godiya.
Allah kuma ƙara himma, Allah sa a gama lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara yalwata ƙirjin malam, kuma Allah ya sanya wannan shiri da ake amfani da su a al'ummar musulmi baki ɗaya.
To masha Allah, muna godiya.
To mun gode sosai, Allah saka da alheri.
Sai tambaya ta ƙarshe, masu bin wanda yake riƙe hannu a sallah. Su idan suna bin wanda yake riƙe hannu a sallah, in suna bin sane da nufin misali abin da ake ce mishi haɗin kan al'ummar musulmi, kuma bin shi sallah zai tasiri, to sallansa ta yi. In kuma bin sallan su ba zai tasiri ba, ko kuma misali mai ake cewa wato ba zai kawo haɗin kai ba, to zai sallansa ne kawai shi kaɗai, ba sai ya bi wanda ke riƙe hannu a sallah ba. Amma in mutum ya san cewa wannan shigan zai wannan bin sallan zai ga wanda ke riƙe hannu, in har ya san cewa shi a ƙashin kansa wato shigansa a ciki ko tarayyarsa a cikin sallah din zai samar da wani abin da ake ce mishi haɗin kai tsakanin al'ummar musulmi, Fahimtar juna.
Wato kamar ko da fahimtar juna da kuma girmama juna.
Eh, to sallansa ta yi. An gane ai.
Ya zamana kuma kila zai magance tuhuma.
Na'am, zai magance tuhuma.
Wani lokaci za ga ana ganin kamar misali wanda bai zo a cikin unguwa, mutum bai zo masallaci sallah ba, sai a ɗauka cewa ma baya sallah ne ko na
Da da sharaɗin in zai tasiri. Da sharaɗin zai tasiri, musamman kan fatawa ta sai da Al-Khamenei hafizahullah.
Tasirin da irin wannan ma'ana da kuka yi bayani.
Na'am. Na'am, in haka ne sallar shi ta yi. Amma in ba haka dole zaman tumi ya yi sallah ba zai bi wanda ya kirki hannu a sallah ba, in shi ya san dalilin misali. Na'am, ina kusan ai tambayoyin
To eh, lalle kam sai dai wanda ya turo da tambayar batun kafaɗa da kafaɗa da yake cewa ya ji amsa shi, Allah saka da alheri.
To masha Allah, muna godiya.
Kenan yana nan kai tsaye yana kallon shirye-shiryen. To haka malam, ina ganin da yake dai dama na ce za a ba ku lokacin, duk da kamar akwai wani sako ko da guda ɗaya kafin 'yan mintunan da muke suka yi mana saura.
Na'am.
Yake cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina muku fatan alheri, ina gaida mai gabatarwa, kuma malam Allah ya saka da alheri ya ƙara hasken ƙirji, muna ƙaruwa sosai, Allah ya saka. Daga wato malama Maryam Umar. To malama Maryam Umar, muna godiya sosai. Akwai wani bawan Allah shi ma yake cewa salam Alwilaya, barkanku da ƙoƙari, Allah ya yi jagoranci. Free Zakzaki, daga Mustapha Umar Dandume. To malam Mustapha, muna godiya. Ina ga wata malam da yake muna da kamar minti 2 haka kila ko 3.
Na'am. Abin da zan cewa shine akwai wanda ya kawo hadisi daga cikin alamomi na annabta, shine akwai mai ake cewa ko da jin hadisin kafin mu kawo namu hadisin misali, ko kafin mu caccaki hadisin din a gaba, ko da jin shi ka san cewa hadisi ne wanda ke kirkirarre, saboda hadisi ne wanda ake so a tattauke wasu abu. Me ya kawo zancen gaggauta buɗe baki a cikin alama annabta? Tun farko alama a cewa ta farko akwai gaggauta buɗe baki, sannan akwai riƙe hannu a cikin sallah. Kawai su kaɗai ne alamomin annabta? Haba malam, malamai masu hadisi, ku yi makan ku adalci. Mutum mai hankali ya san cewa wani abun wato an kawo shi saboda a rufe wani kofofi.
To afon ga malam, muna da kira. Assalamu alaikum malam Abubakar Zaria.
Barka da yawon lafiya.
Lafiya kalau, ina gajiya?
Ya jama'a, ya ayyuka?
Alhamdulillah.
Ina so ne da Allah dan rinka turo mana karatu.
Aha. To shikenan, ba matsala. Kamar wanne daga ciki, kamar shi wanda kake magana ko duk karatuttuka da ake yi ana?
Wallahi ba na ji ne sosai.
Ok, to na ina cewa ne wane karatun kake magana daga ciki, shi wannan koko duka waɗanda ake gabatarwa a cikin wannan tasha? To ga dukkan alamu dai baya jina. To shikenan dai masu kula da lamarin insha Allahu za su
Karatu wanda na yanzu na malam nake.
Musamman da zaka turo da ta wannan lambar WhatsApp da ake nunawa, in ka turo da lambar ka insha Allah sai kuma ka dan nuna bukatun ka din, to insha Allah za a turo maka. Saboda akwai masu bibiyar lamarin sosai lokaci bayan lokaci.
Duka karatuttukan da ake yi.
Eh, za a turo maka. Shukran, muna godiya. Malam, akwai wani sako na ga yake cewa To afwan.
Na'am.
Assalamu alaikum. Alo, salamun alaikum. Ga duka alamu ba a ji kwata-kwata. To muna ba da haƙuri, ba ma jin ta kwata-kwata. Wannan yake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Malam mai gabatarwa da Malam Muhammad Ali, Allah ya saka muku da gidan aljanna, amin. Daga Malam Ibrahim Ghana.
To masha Allah, muna godiya sosai.
To Malam Ibrahim Gana, muna godiya. To ga wata malam, ina ganin lokacin mu ya riga ya ya ƙare sosai.
To masha Allah, ya yi kyau sosai. Muna yi ma kowa godiya kuma muna yi ma kowa fatan alkhairi. Kuma sauran me ake cewa?
To sai dai da kun ɗauko wani bayani ko da cikin 'yan sakannai ne na batun annabta ɗin nan da aka ce alamomin.
Eh, shi wannan hadisi ne mai zaman kansa a wurin su kenan. Ai za mu zo mu yi bayani. Saboda wannan ba lokaci ba ne kawai a faɗi shi a wuce.
Dama zai zama
Shi sa nake cewa kamar akwai dasisa cikin tun farkon hadisin. Saboda ai makaranta ta Ahlul Bait da sauran makarantu sun ce ya kamata a jinkirta wajen buɗe baki ne, sai aka ce a yanzu aka gaggauta buɗe baki.
Kuma ama alama ce ma ta annabawa.
Dan a doke wancan hadisin misali. shine ta annabta. A shi ma wannan za mu yi magana insha Allahu azim a kansa.
Wato za a riske shi shi ma. To shikenan shi Malam ya to muna godiya sosai, Allah saka da alheri.
Eh, ayi haƙuri insha Allah.
Masu kallon mu masu girma, da farko dai muna ban haƙuri saboda tangarɗa da aka samu ta kira ɗin, yanayin yadda kiran ya kasance a yau. Sannan kuma akwai waɗansu sun turo saƙonni su ma ba a samu damar karanta ba. Muna ban haƙuri a wannan. Sannan kuma muna muku fatan za ku sake saduwa da mu a sati mai zuwa in Allah ya nuna mana. Amma kafin wannan lokaci muke cewa da ku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hanya madaidaiciya. Hanya madaidaiciya.